Wani lokaci maza muna da matsala. No, mu faɗa ma kanmu gaskiya. Wani lokaci muna da matsala. Kuma ku ji, bari ku ji in faɗa muku abin da ya faru da wannan yarinyar. So wannan yarinyar ko matan nan ce muku shekaran 32, kuma ta share shekara 20 tana aiki a ƙasar waje. Wato dai ta tafi ƙasar waje tana aiki tun tana yar shekara 12, kun gane? So yanzu babban matsalar ta shine aure. Ba ta yi aure ba, sannan ba ta da yaro. To abun na mugun damunta. A gurin wasu mata wannan normal ne, kun gane? Amma a gurinta ina, wani abu na damunta sosai. Sai ta fito sai ta faɗa ma 'yan uwanta ga abun da ke damunta. Su kuma sai suka ce mata, to ai wannan ba matsala bane, ki zo Najeriya mana hutu, sai ki haɗu da wani, kin ga, wanda za ku gama sai ku samu ku zauna da shi, wato nau irin ku samu ku settling da wannan gayan. Sai ta ce okay. Bayan wata 2 sai ta samu waya, sai ta samu hutu, ta zo Najeriya akan ta yi wata ɗaya, amma abun ya kai ta wata 2, irin ta zo na hutu wata 2. So a Najeriya sai ta haɗu da wani gaye. Da ta haɗu wannan gayan kuma yana aiki, kun gane, quite irin yana aiki, sannan yana da rufin asiri haka. So sai suka fara soyayya da wannan gayan. Bayan sati 2 sai ta fito ta gaya ma wannan gayan ita fa ba soyayya ne a gabanta ba, aure ne a gabanta, tana son ta yi miji ta zauna. Ya ce a to normal normal, shi ma ai aure ne a gaban shi. Shekaran wannan gayan 39, ita kuma shekaran ta 32. Kun ga sun dace cap cap kenan. So sai ta ce za ta koma, amma za ta yi mai yadda za ta yi, yadda za ta yi saboda ta nema mata takarda shi ma ya dawo wannan ƙasar da zama. Ku ji mai kyau. So da ta koma garin sai ta mai processing na wannan takardun, sai ya dawo. Da ya dawo kuma kusan dole sai an kara mai processing na additional working, me in ce muku, takardun aiki. So wani abu kuma na ɗan ɗaukar lokaci, ya yi share wata 6 ba tare da yana aiki ba. A wannan period na wata 6n kuma sai ta lura kan cewa wannan gayan na chatting da neighbor ta, asalin gayan ta kenan da ta zo da shi, yana chatting da neighbor ta ta WhatsApp, yana suna yawan chatting. So abun nan na irin ya fara dan is very suspicious mana. Ya za ka zo daga wani gari, ni in ɗauko ka daga Najeriya, yanzu in ce zan baka aiki, zan na maka processing na takardun da zaka zama zo na a cikin ƙasan, sannan kuma ka zo kana chatting da neighbor ɗina, kuma ita ma mace ne baka irin mu, kun gane, kuma sannan ba ta da aure, an sake ta. So abun is very suspicious. Da ta yi confronting na sai ke ce mata ai normal ne, ba komai a tsakanin su, kawai neighbor neighbor ne. To cut the story short, bayan watanni kaɗan kawai ya tattara kayansa gaba ɗaya ya koma ɗakin wannan yarinyar, ya koma neighbor su ɗin da zama, kun gane, dan ce apartment, ya koma apartment na neighbor su da zama. So da ta tambaye shi what me ya faru haka, sai ke ce mata ai dama asali ba son ta yake ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asali dama yana son ta mai processing, ta taya shi processing na wannan takardun ne, saboda ta ya san tana da hanya, so wanda zai ba shi damar ya shigo wannan ƙasan ya zauna. Tun daga wannan lokacin da nake baku labari, yanzu wannan abun ya kai irin wata, ya kai, sorry, ya kai shekara 3 zuwa 4. Tun daga wannan lokacin har yanzu da nake baku wannan labari, bata sake yarda da wani namiji ba, ko kuma mata ce za ta karɓi wani namiji ko su yi soyayya ko wani abu. Maza wani lokaci muna da matsala. No, mu faɗa ma kanmu gaskiya. Wani lokaci ni abun kunya wallahi, da na ji labarin nan abun mugun kunya ya bani. Haba da Allah, wani lokaci sai a ɗan dinga yi ana kara.